Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin rahamarsa da falalarsa ya haɗa fiskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka na Mus'ab ibn Umair a wannan anguwa ta Gida Dubu a nan cikin garin Bauchi. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya tabbatar da digadiganmu duniya da lafiya. Waɗannan jagorori, dattawa na arziki da suke shirya irin waɗannan ganawa, darussa da karatuttuka, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Yunƙurinsu ya nuna cewa jagorori ne na ƙwarai wadda al'amarin al'ummarsu yake cikin damuwansu. Haɗin kansu, tafiyarsu tare akan manufa ɗaya, abin da ya shafi al'ummarsu da addininsu, wannan na daga cikin manufofi na addinin Musulunci. Saboda haka muna roƙon Allah ya tabbatar da digadigansu akan wannan aikin alkhairi. Allah ya kawar da kowane irin saɓani da kuma shigan al'amarin shaidan cikin al'amarinsu. Allah ya saka musu da aljanna. Kamar yadda aka sanar, yau insha Allah za mu yi darasi da muka yi mishi take da mu yi amfani da damar mu. Mu yi amfani da damar mu. Abu na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ne gaba ɗayanmu don mu bauta mishi. Wannan shine manufar da ta sa Allah ya halicce ka, shine manufar da ta sa Allah ya halicce ni, shine manufar da ta sa Allah ya halicci iyalinka, matarka, matanka, ‘ya'yanka da duk wadda kake alaƙa da su, wadda ka san su ko baka san su ba. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kenan ma'anar halittar bayi, manufar halittar bayi shine bayi don su yi addini. Addini shine lamba na ɗaya a rayuwar kowane mutum. Duk abin da za ka yi a rayuwa, duk abin da za ka yi a rayuwa, ka nemi lambar da za ka ba ma wannan abun, amma lamba na ɗaya shine addini. Duk abin da ka gabatar akan addininka, ka ba ma addini lamba na biyu ko lamba na uku ko lamba na huɗu, duk lambar da ka ba ma addini in ba lamba na ɗaya ba ne, za ka yi da na sani akan haka ranar alkiyama. Saboda haka aikinka na ofis ribar kafa ne, nomanka ribar kafa ce, kasuwa ribar kafa ce, sana'arka ribar kafa ne, kiwo ribar kafa ne. Duk abin da za ka yi ba don wannan abun Allah ya kawo ka duniya ba, ba don wannan abu ka samu kanka a cikin rayuwa ba. Manufar da ta sa Allah ya samar da kai a cikin rayuwa shine don ka kaɗaita shi da bauta, ka bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Ka bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Wannan shine dalilin da ya sa Allah ya ƙagi halittarka ya samar da kai. Da Allah ya samar da mu, ya halicce mu, ya sa mu a bayan ƙasa, wannan bauta da ya ɗora mana sai ya tsara mana yadda za mu yi bautar kuma yadda za mu kaɗaita shi a cikin bauta. Tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya fara ajiye shari'a a bayan ƙasa har kanmu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai muka zama daban da dukkan sauran al'ummomi da Allah ya taɓa ajiye su a bayan ƙasa. Yana daga cikin ni'imar da Allah ya maka a rayuwa, yana daga cikin falalar Allah a kanka kawai kasantuwarka ɗaya daga cikin mutanen al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falalarka ba ɗaya take da falalar sauran ɗaiɗaikun Al'ummomin da suka shuɗe. Rahamar da Allah ya maka ba ɗaya ba ce da rahamar sauran ɗaiɗaikun al'ummomi da suka shuɗe. Saboda ka samun kanka a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai alfarma ta musamman da Allah ya maka, wadda wannan kuma zaɓi ne. Yadda Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fifita shi akan dukkan halittu, ya fifita shi akan dukkan annabawa, ya fifita shi akan dukkan manzanni, haka aka fifita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan sauran al'umma. Annabi ya ce ku ne al'umma ta ƙarshe a bayan ƙasa. Annabi ya ce amma ku za ku fara shiga aljanna kafin kowace al'umma ta shiga. Ku ne al'umma ta ƙarshe, sannan ku ne al'ummar da za ta fara shiga aljanna. Sai mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ɗana aljanna kafin wani a cikin wata al'umma ya sa kafansa a cikin gidan aljanna. Akwai falala ko babu? Yana daga cikin falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, sai ya taƙaita mana rayuwarmu a rayuwar duniya. Domin duniya tana da tarko mai muni akan duk wanda yake rayuwa a cikinta. Shedan yana kai kawo a cikin duniya tun daga farkonta har ƙarshenta. Al'ummomin da suka shuɗe akwai waɗanda suka shekara 1000 da wani abu a bayan ƙasa. Ka duba mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ya ce mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikinsu yana wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah shekara 1000, shekara 50 ne babu, banda fa shekarunsa na aihuwa, sai da ya shekara 40 a duniya kafin aka manzantar da shi. Ya shekara 950 yana wa'azi kafin aka halakar da mutanensa. Bayan an halakar da mutanensa kuma ya yi shekaru kafin ya bar duniya. Waɗannan shekaru akwai da yawa cikin mutanensa wanda suka ɗauki wannan dogon shekaru. Mu saboda rahama ta Allah, Allah sai ya taƙaita mana zaman duniyar, kamar kurkuku ne aka yanke wa mutane, wani aka ce zai zauna na shekara 1000, wani shekara 2000, wani shekara 500, wani shekara 200, kai sai aka ce ka zauna da shekara 60 ko 70. An taimake ka ko ba a taimake ka? An taimake ka. Annabi ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun al'ummata, shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata za su yi kafin su bar duniya, annabi ya ce tsakanin 60 ne zuwa 70. Idan da za a kule ƙofar masallacin nan a yi rikodin sunayenmu da komai namu a je a ajiye, kaɗan ne mafi ƙaranci annabi ya ce za su haura shekara 70. Annabi ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata tsakanin 60 ne zuwa 70. Sai ya ce wa aqalluhum Eh? Ba shi kawai Ibrahim, ba shi kawai. Na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun al'ummata daga 60 ne zuwa 70. Sai ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalik, mafi ƙarancin su ne za su ƙetare shekara 70. Galibi duka za su mutu ne daga 60 zuwa 70. Amma sauran al'ummomin da suka shuɗe su suna haura ɗaruruwan shekaru. Jama'a, mun fahimci misalin da Annabi ba mu ko? Aiki za a zo a yi, bautan Allah za a yi a bayan ƙasa. Wani sai aka ba shi shekara 100, wani aka ba shi 200, wani aka ba shi 500, wani aka ba shi 1000. Kai sai aka ce ka yi na shekara 60, abinda za a baka a na shekara 60 ɗin kuma ya yi ninkin ba ninkin na mai shekara 1000 ne. Jama'a, mun fahimta? Ayyukanmu an karanta mana, an taƙaita mana yawansa, amma sai aka tara mana lada da sakamako mai yawa, wadda ya yi waɗancan shekarun da zai riski abin da kai ka riska a cikin iya waɗannan shekaru da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka. Bayan wannan sai aka ba mu waɗansu ƙofofi, waɗansu windows, wadda kuma a cikin wani lokaci keɓantacce za ka iya wani aiki na ɗaruruwan shekaru ko gwamman shekaru a wannan lokaci. Jama'a, fahimta? An ba mu shekara 60 zuwa shekara 70, wannan anan za mu yi rayuwa. To sai kuma aka bar waɗansu windows. Yanzu kamar daren Lailatul Qadari, wanda ya bauta ma Allah a daren Lailatul Qadari, addu'a yayi, sallar nafila yayi, karatun Alqur'ani yayi, sadaka yayi, da nassin Alqur'ani, idan mutum yayi wata ibada a daren Lailatul Qadari, to inda za ta wuce a bashi shekara 80 zalla yayi ta wannan aikin, Allah ce ba zai samu abin da ya samu a Lailatul Qadari. Misali, sai ka karanta Alqur'ani a wannan dare, ko 21 ko 23 na Ramadan, ko 25 ko 27, shine hadisai suka fi yawa a kai, ko 29. Idan ka dace a wannan daren, ka roƙi Allah, ka yi wata ibada, ka yi wata sadaka, ka karanta Alƙur'ani, ka yi wani ɗa'a ma Allah a wannan daren, to in daren zai wuce, Allah ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Abinda za ka samu a wannan daren shi kaɗai, in an baka watanni 1000 ka yi wannan abu, Allah ya ce abinda ka samu a Lailatul Qadri ya ɗara wannan shekara 1000, wannan watanni 1000, wannan watanni 1000 in ka buga shekara 83 ne. Kaga an baka shekara 60 zuwa 70 a duniya, amma ga wani window kuma an buɗe, wadda a wannan ƙofar za ka iya aikin shekara 80 ita kaɗai a wannan ranar. Can ma za ka samu ga wata window an buɗe, za ka yi kamar na shekara kaza a wannan. Can ma gashi an buɗe, sai ka ga a iya shekara 40 ɗinka, 50 ɗinka, 60 ɗinka, ka yi aikin shekara dubbai na wadda ya shekara 1000 a duniya bai samu wannan damar ba. Waɗannan windows kuma an buɗe su ne wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To taken darasin mu shine waɗannan damammaki da aka ba mu, yi amfani da su. Waɗannan damammaki na mu yi amfani da su. Wato mafi munin rayuwa, mafi munin rayuwa shine nadama bayan mutuwa. Ka guji yin haka, nadama bayan mutuwa. Amin, amin, amin. Nadama bayan mutuwa. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Rayuwa dai yau da ake rayuwar nan, wadda ya shekara 40 ko ya haura shekara 40 a duniya, ita dai rayuwar nan ai dai ya ga me take faruwa. Idan kana so ka gane za ka tsinana wani abu ko ba za ka tsinana ba, ka kalli mahaifinka. Tun baka kai ya fara tafiya da kai gona ba yake tafiya gona. Tun baka kai ya fara tafiya da kai kasuwa ba yake tafiya kasuwa. Tun baka kai ya fara tafiya da kai wajen nema ba yake tafiya nema. Ka kalle shi, me ta kulla mishi? Ka kalle shi da kyau, me ya ta kulla mishi? Wani sabon abu ne zai faru a kanka kai din?
Babu, babu. Abinda ake so ka cimma a rayuwa, abinda ake so ka cimma a rayuwa, ka ribaci damar da Allah ya baka, ka ribaci damar da Allah ya baka. Ita rayuwa wannan da muke cikinta, idan mutum ya ƙare a wannan rayuwa, idan mutum ya ƙare a wannan rayuwa, iya abin da ya sa a gaba a rayuwa shine neman abincinsa, bai damu da ya koma zuwa ga dalilin da ya sa aka halicce shi ba, wallahi ya yi asara iyakar asara, ya yi asara iyakar asara. Shi ne ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Al-imam Shafi'i ya ce idan Allah bai saukar da wahayi wa mutane na ku yi ko ku bari ba, ko ga abin da ya dace ko ga abin da bai dace ba, sai suratul asr, ya ce wallahi ta ishe su shiga aljanna. Rantsuwa Allah ya yi da zamani, wal asr. Allah ce ina rantsuwa da zamani, lokaci, time da Allah ya baka a rayuwa, shekara 20 ne, shekara 40 ne, shekara 50 ne, shekara 100 ne. Wannan rayuwa da yau muke cikinta, Allah ya yi rantsuwa da wannan lokacin, sai ya ce innal insana lafi khusr. Allah ya ce duk ɗan adam ya tafka asara. Kamar wanda ya ce Allah waye bai yi wannan asarar ba? Illal ladina amanu wa amilu salihati. Allah ce in mutum ya yi imani yana aikin ƙwarai. Yadda misalin yake shine, wato ka kalli rayuwarka kai ɗayan ka, kai nazari a kanta, ka koma kan ƙwaƙwalwa da yadda take kike, aikin da ƙwaƙwalwa take yi. Ka zauna da likitocin ƙwaƙwalwa su ma bayani kan ikon Allah, ayoyi da Allah ya dasa a cikin ƙwaƙwalwa. Yanzu wata jijiya ɗaya a ƙwaƙwalwa tana taɓuwa, sai ka ga al'amurra sun fara juye maka. Idan ka tashi za ka tafi gidanka war haka, sai ka yi jeji, sai an ji an kamo ka. Ita wannan kwakwalwar, ka yi tunani, idan da aikin da take yi biya da a yi kwakwalwarka, aikin da take yi a kanka, a jikinka, ka yi mata albashi duk wata, aikin da take yi nawa da a biya ta? Ai da wannan kwakwalwar kake aikin ofis. Idan aka ƙwace wannan kwakwalwar, dole a makaranta. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ƙwaƙwalwa, aikin da ƙwaƙwalwa take yi, aikin da ƙwaƙwalwa take a jikin ɗan adam, ka yi tunani, aikin da take yin, idan albashi za a mata 100,000 a wata, an biya ta? Fine. Kai kuma sai ka ɗauki wannan kwakwalwar, ka ɗauki iya shekarunta kana hidima da ita, ana baka dubu ɗari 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 a wata, an biya ka? Ka dubi ganinka, tun kana ɗaukan abu mafi tashi, jarida, ka riƙe kana karantawa, har ka kai ma jaridar sai ka sa gilas kafin ka karanta. Aikin gani da kake yi yasa kake ayyuka, ganin kan a ce za a yi albashinsa, jinka a ce za a mai albashi, zuciyarka yadda take fesa jini a sassan jikinka, ita zuciyar a mata albashi, wannan aiki da take yi a wata nawa za a biya ta? Ƙodarka, hantarka, huhunka, duka a yi musu farashi. Idan miliyan ake biyan ka a wata, ka yi aiki da waɗannan gaɓoɓi da Allah ya baka, ba a biya ka ba. Wallahi iya abin da za ka yi da waɗannan gaɓoɓi ka ci riba shine addini. Allah ya ce duk abin da ka yi da su, duk abin da aka baka a duniya, Allah ya ce an dake hancinka. Duk abin da aka baka a duniya, wannan kwakwalwar a ce kullum da ita kake sabis na lura da customers, wannan kana bin sa bashi, wannan yana bin ka bashi, ka gani ka rubuta, waɗannan gaɓoɓi naka aikin da suke yi, a ce duk wata 200,000 kake samu, Allah ce ai a kama ne.
Don ba a ba su haƙƙinsu ba. To idan ka zo duniya aka ce wannan ni'imomi da Allah ya maka duka sun ƙare a neman abinci, to shi ne Allah ya ce wallahi ka yi asara. Allah, yaya mutum zai yi bai yi asara ba? Allah ya ce ya yi addini. In ka yi addini su kuma ka ci riba. Aikin ofis ko naira 100 ake biyan ka a wata, ka ci riba matuƙar ka yi addini, domin waɗannan gaɓoɓin sun yi aikin da ya dace har sun zo maka da riba. Ni jama'a muna fahimta? Duk abin da ka yi a duniya, duk abin da ka yi a duniya, lafiyar jikinka da kake aiki da ita, lafiyar a mata albashi, a ce duk ƙarshen wata ga abin da za a biya ka, aikin da za ka yi a wata ya fi ƙarfin 100,000. To sai ka haɗa da tunaninka da kake yi, da ganinka, da jinka, da lafiyarka, da duk wata baiwa da Allah ya maka, sai ya ƙare duka sun tafi akan abin da za a baka na 40,000 ko 50 ko 60 ko 100 ko 500 ko miliyan 1 a wata. To ai baka ci riba ba, domin abin da ka sarrafa aka mora ya fi kai abin da aka baka kan mora. To yaya ne mutum zai ci riba? Allah ce shine yayi imani, yayi aiki mai kyau, yayi haƙuri, ya kuma riƙe gaskiya. To mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waɗannan damammaki. Ƙwaƙwalwa, aikin da za ta yi, lissafinta ya wuce noma. Noma ribar ƙafa ne, amma idan aka ce lissafin ya taƙaita a noma, to kamar ka ba da miliyan 100 ne an baka 50,000. Jama'a mun fahimta? To Allah sai shar'anta mana ibadodi wadda za mu yi, wadda waɗannan ibadodi su ne dalilin da ya sa aka halicce mu. Waɗannan ibadodi su ne za mu sauke mafi girman haƙƙi a kanmu, shi ne haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah sai ba mu damar mu. Idan ka yi sallah, a ninninka maka. Idan ka yi azumi, a ninninka maka. Idan ka je aikin haji, a rubuta maka aljanna. Idan ka yi zakka, a ninninka maka. Tsakanin sallah da sallah, kafarar laifuffukanka. Daga juma'a zuwa juma'a, kafarar laifuffukan sati. Daga Ramadan zuwa Ramadan, kafarar abin da ke tsakaninsu. Daga umra zuwa umra, kafarar abin da yake tsakaninsu. Allah duk sai ya buɗe waɗannan ƙofofi. To ka yi ƙoƙari ka ribaci waɗannan damammaki. Ka yi ƙoƙari ka ribaci waɗannan damammaki. Ga Ramadan a gaba gare mu. Ga Ramadan a gaba gare mu. Ɗan adam ba wata dama da Allah ke bashi a rayuwa a tsawon shekara, ba wata dama da ake bashi na ya zama ɗan aljanna, kar ya zama ɗan wuta, kamar Allah ya kai rayuwarsa watan Ramadan. Ba wata dama da ake ba wa mutum a rayuwa a duk tsawon shekara, ba inda za ka sa ƙafa a ce ka dace kamar a ce an ga wata kana raye. Allahumma ballighna Ramadan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ragima anfu rajulin dakala alaihi Ramadan thumma salak qabla an yughfara lahu." Annabi ya ce yayi asara. Allah wadaran wadda Ramadan ya shiga ya same shi da ransa yana musulmi mai imani, har Ramadan ya fita kuma ba a gafarta mishi ba, bai dace da rahama ba. Annabi ya ce wannan asarar ne, domin in baka dace a Ramadan ba, to yaushe za ka dace? Dama ce. To ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ga damar tana tafe ga mai nisan kwana. Wataƙila ka ga wannan Ramadan ɗin, wataƙila Ramadan ɗinka na ƙarshe ke. A darussan da muka yi a baya na tarban watan Ramadan, ai mun ambata mutanen da muka yi tafsirin bara da su, wanda yanzu suna kwance a kabari. Amin. Yanzu suna kwance. Bana ba da su da a yi ba. Gaba wadda wannan ɗin ma aka ja kwanakinsa zuwa Ramadan.
Yana daga cikin alkhairai na watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce, idan watan Ramadan ya shiga, idan dakala Ramadan, Annabi ce in watan Ramadan ya shiga, an ga wata, an ga wata, kuma an ga watan nan kana raye, kai godiya ma Allah. Insha Allah ka kasa kayanka kuma ka siyar. Annabi ya ce suffidati shayatin wa maradatul jin, za a kama shedanu da kangararrun aljanu waɗanda suke addaban bayin Allah ba dare ba rana. Allah zai ce duk a kama su a ɗaure su. Idan lokacin da waɗannan kangararrun suke ɗaure baka bi Allah ba, sai an sake su ne za ka bi Allah? Yawwa. Wa ghulliqat abwabun nar falam yuftah minha babu. Annabi ya ce za a kama ƙofofin wuta a kule har Ramadan ya fita, ba ƙofar da za a buɗe daga cikin ƙofofin wuta. Wa futihat abwabul janna falam yughlaq minha babu. Za a buɗe ƙofofin aljanna, ita kuma ba ƙofar da za a kule sai Ramadan ya fita. Daga ran da aka ce an ga wata, Allah zai ce a kama ƙofofin wuta duka a kule. Saƙon da Allah ke isar maka, to a Ramadan fa harkan aljanna kawai ake. Zai ce a kama ƙofofin aljanna a buɗe. To ƙofofin aljanna suna buɗe, baka shiga ba, sai an zo an saka road block ne za ka zo ka wuce? Ba zai yi ba. Shi yasa Annabi ya ce duk wanda Ramadan ya shiga har Ramadan ya fita bai dace ba, Annabi ya ce kawai bai da rabo. Wa yunadi munadi, a daren farko da Ramadan ya shiga, Annabi ya ce wani mai kira zai yi kira, Allah zai sa wani mala'ika ya shelanta wa bayin Allah, ya babi alkhairi aqbil, ya kai mai fafutukan alkhairi, mai fa'ita shi kaga ka shiga aljanna. Allah zai ce juyo, ga lokaci yayi, yanzu ba sai ka je wani waje ba. Wannan mala'ika zai ce ka fiskanto. Wa ya bagiyar sharri aksir, ya kai mai fa'ita shi akan aikata sharri, ka taƙaita. Walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kullu laila. Duk daren Ramadan, duk daren Ramadan har Ramadan ya fita, Annabi ya ce akwai waɗansu mutane da Allah yake ‘yantawa daga wuta duk daren Ramadan, har kuma sai ran da aka ce an ga watan Shawwal. Duk dare, yau ana cewa an ga watan Ramadan, an ga wata, an ga wata. To Allah kaɗai ya san iya dubun dubatan mutanen da za a sallame su a al'amarin wuta, ba su ba wuta, ba wuta ba su. Kuma alfarmar wannan sallaman kawai Ramadan. Gobe za a sallami wasu, jibi za a sallami wasu. In sunanka ya shiga, sanar maka ne kawai ba a yi ba, amma Allah ya sa a sa ka a cikin ‘yantattu, ba kai ba wuta har abada. Yanzu akwai mai tsoron Ramadan ya zo? Duk dare malam, duk dare. Wannan bonanza Allah yake duk dare, wadda inda kafin Ramadan ne ka mutu, wata ilda labarin ba haka ba. To amma yanzu alfarman watan Ramadan ya shigo, duk daren duniya a cikin watan Ramadan har a ga watan Shawwal, duk dare Allah zai ware waɗansu dubban jama'a ya ce waɗannan duka ya yafe su, a sa su kawai a layin 'yan aljanna. Washe gari za a ‘yanta wasu, washe gari za a ‘yanta wasu, washe gari za a ‘yanta wasu, har ƙarshen watan Ramadan. Shi yasa wanda ya san sirrin da ke cikin watan Ramadan, idan wata 6 ake Ramadan, daɗi zai ji. Domin fatanka shine idan sallaman jiya baka shiga ba, ka shiga na yau.
Wannan duka alkhairi ne na watan Ramadan. ‘Yan uwa masu albarka, watan Ramadan yana ɗauke da alkhairai irin waɗannan daban-daban daban-daban. Mun yi darussa a majalisai daban-daban game da abin da ya shafi watan Ramadan da kuma waɗannan alkhairai da suke cikin watan Ramadan. Akwai ayyuka wadda ya kamata kowane musulmi ya dage ya ga ya ribace su a watan Ramadan. Kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya ga ya ribace su a watan Ramadan, bai sakaci da su ba. Akwai karatun Alƙur'ani, kar kai wasa da karatun Alƙur'ani a watan Ramadan. Watan Ramadan shi ne best na Alƙur'ani. Shi Alƙur'anin an saukar da shi ne a watan Ramadan. Shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Annabi ya ce duk Ramadan, duk Ramadan, mala'ika Jibril yakan zo mu yi darasu na Alƙur'ani da shi. Ya ce a shekaran da Annabi zai bar duniya, mala'ika Jibril sai ya zo sau biyu. An zo aka yi darasu, aka sauke Ƙur'ani. Ya ce sai ga mala'ika Jibril ya dawo. Ya ce mishi, za mu sake na biyu. Annabi ya ce daga nan jikina ya ban, wannan shine darasu na ƙarshe a rayuwa. Wata ne na Alƙur'ani. Ka dage, ka dage, ka dage ma Alƙur'ani a watan Ramadan. Wadda bai iya ba, ka yi ƙoƙari kafin Ramadan ya fita ka je ka koyi Alƙur'ani. Haka rayuwar mutanenmu suke. Idan an zo an fara ɗaga takardun mutum, ya yi kos kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kwalaye za ka gan shi kusan kala 20, amma duk takardun ba yi da kos na Ƙur'ani ko na shekara ɗaya. Duk takardar da aka ɗaga zai karanta ta, amma in an ba shi Ƙur'ani ba zai karanta ne ba. To wannan matsalar kai sauri ka gyara ta kafin ka shiga kabari. Saboda haka idan baka iya ba, ka yi ƙoƙari ka samu wani malami na Alƙur'ani, ko da ɗan cikinka ne, ya ware maka lokaci, ka tabbatar ma kanka kafin Ramadan ya fita, kafin Ramadan ya fita, kai ma za ka iya ɗaukar Alƙur'ani ka karanta. Idan ka iya, ka yi tsari ma Alƙur'ani. Sau nawa za ka sauke Alƙur'ani a watan Ramadan? Surori nawa za ka nemi ma'anan ayoyinsu kafin Ramadan ya fita? Surori nawa za ka san tafsirinsu kafin watan Ramadan ya fita? Yana daga cikin ayyukan da ya kamata ka yi tsayuwar daka a watan Ramadan shine asham, sallan dare, su tahajjud in an zo. Yanzu akwai limamin da ya isa ya hura lasfika ya ce mu yi asham? Akwai wanda ya isa ƙarfe 1 ya ce a zo a yi tahajjud? To kar ka bari, ka san wani tarawihin ma ba so. Ana sallan isha, mai ƙoƙarin yi dan raka'a biyu huɗu sai ya wuce fita shiga abinsa. Ai wata wannan fita da kai a asham, ka fita kenan kai da asham kuma kun rabu. Don na baɗi wata ba da kai da ai ba. Daga inda Ramadan ya fita, asham an gama, asham an gama. Daga inda Ramadan ya fita, asham an gama, ka tsaya a yi da kai. Annabi ya ce duk wanda ya bi liman suka yi sallah da shi har liman ya sallame, Annabi ya ce za a rubuta maka daren gaba ɗaya ka yi sallah ne har asubanka. Ka san wani yakan rage ne ya je gida yi ka yi a sallame da kai. Annabi ya ce duk wanda ya bi liman aka yi sallan da shi har liman ya sallame, an sallame, eh an sallame, an yi wuturi, eh an yi wuturi, in ka ga dama ka je gida ka kwanta sai tashin sallan asuba, Annabi ya ce daren duka Ubangiji zai sa a rubuta maka tun daga farkon daren har ƙarshe ka yi sallah. Idan kana sha'awar ma ka ƙara, akwai malaman da suke da fahimtar in ma kana so ka ƙara wuturi ne ba za ka maimaita ba, sai ka tashi kai ƙara rakawoyin da kake so ka ƙara. Jama'a mun fahimta?
Yana daga cikin ayyukan da ya kamata ka ribace su a watan Ramadan shine ciyarwa. Ciyarwa. Waɗanda suke da hali su ji tsoron Allah, su taimaka, su taimaka ma waɗanda ba su da shi. Rayuwar da yau kowa ya ga yadda ake yi. Waɗanda suke da hali, waɗanda suke da hali su taimaka ma waɗanda ba su da shi. Ka ba da gudumawarka iya abin da za ka iya, iya ƙarfinka wajen ganin ka ciyar da bayan Allah. Wato ita dukiya, ita dukiya ɗanɗanonta, imani ba yana da ɗanɗano ba? Dukiya ɗanɗanonta shine taimakawa bayan Allah. Ribar da yake cikinta dukiya shine gwargwadon taimakonka da sa dukiyar a hidimar bayin Allah da addinin Allah, shine ribar. Ka yi ƙoƙari, idan za ka iya ciyar da mutane 10, ka ciyar da su. In za ka iya ciyar da mutane 30, ka ciyar da su. In za ka iya ciyar da 100, ka ciyar da su. In mutum ɗaya za ka iya ciyarwa, ɗauki nauyi a Ramadan, duk lokacin shan ruwa ko dare za a yi abincin da za a bashi, in ma shi da iyalansa ne. Ka yi ƙoƙari a Ramadan ko mutum ɗaya ka ɗauki nauyinsa. In ka yi haka, ka kyautata wa kanka. Ka san wani tsari da musulunci ke da shi, Allah mai rahama ne. Idan ka ɗauki 10,000 ka ba ma wani a matsayin ka taimake shi, 10,000 nan dudu ya gama tsumulmula, ta yi sati yana cinta. Za ka kai? To a baka wata ma, kaga wannan kuɗin shi da ka bashi 10,000 nan, a wata ɗaya zai kashe 10,000, amma kai da ka bashi 10,000 za ka mori wannan 10,000 har abada. Har abada, wallahi har abada. Wannan 10,000 da ka bashi, shi a sati ɗaya zai kashe 10,000, kai kuma wannan 10,000 wallahi har abada za ka amfane ta, har abada, ba shekara 10 ba, ba shekara 20 ba, ba shekara 30 ba, har abada. Wannan 1,000 da ka bashi, wallahi za ka more ta har abada. Kar ka yi wa kanka ƙwallo, kar ka yi ma kanka rowa, kar ka yi ma kanka mugunta. Balle irin wannan lokaci da bayin Allah suke cikin irin wannan yanayi, waɗanda suke da hali su ji tsoron Allah. Annabi wata ran yake gaya wa sahabbansa, ya ce da yawa dukiyar magada kun fi sha'awanta akan naku. Sahabbai suka ce, a'a, mecece dukiyar magada? Annabi ya ce wanda take ajiye, duk abin da yake account ɗinka zai iya shiga gado ko bai shiga ba? Amma yanzu in ka ɗauki 10,000 ka ba ma wani, za a zo a karɓa a sa a gado? In ka gina masallaci, za a raba gadon masallacin? Shi ka tsira da na bakinka. Wannan riga da take jikinka, wallahi za ta iya shiga gado. Annabi ya ce kun fi damuwa da tsare wa magada nasu akan tsare na. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Shi shaiɗan daga cikin sharrinsa a gaba da Allah ya faɗa. Ya ce ma Allah, ɗaya daga cikin tarkon da zan jefa musu shi ne zan sanya musu dogon burace-burace. A wani gu ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shaiɗan yana muku barazana da talauci. Idan ka cire 20,000 ko 30 za ka taimaka, sai ya tuna maka fa lokacin biyan kuɗin makarantar yara saura sati 2. Saura sati 2. To sai ka ce bari ka rage, ka bar shi a 10,000.
A 10,000 da zai barka ba, zai zo ya tuna maka fa to ai akwai abu kaza. To ƙarshe sai ka ji mutum ya ce ai sadaka ba ta kaɗan, sai ya ɗauki 100 ko 200 sai ya saka. Ya rage ƙarfin alkhairi da za ka yi. Yana daga cikin riba na ciyarwa a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man fattara sa'im, duk wanda yayi buɗe baki wa mai azumi, ya shirya wa mai azumi abin da zai yi buɗe baki da shi, abin da zai ci in an sha ruwa, kana lahu mithlu ajri. Annabi ya ce to yana da kwatankwacin ladan mai azumi, ghaira annahu la yunqas min ajri sa'im shay'a, kuma ba za a tauye daga ladan mai azumin ba ne a bashi. Idan ka shirya wa wani buɗe baki, abincin shan ruwa, da aka sha ruwa, ya sha ruwa ya ci abinci, duk abin da aka bashi a ranar na azuminsa da ya yi, idan yau azumin da ya yi lada 1,000 ya samu, to yana shan ruwa a wajenka, kai ma za a baka lada 1,000 daidai da ladan azumin da aka bashi. Annabi ya ce kuma ba za a tsakura ne a nashi a baka ba, a cikin taskar Allah za a ɗebo a baka. Idan ka ba mutum biyu buɗe baki, kana da ladan azumin su so biyu. In ka ba mutum uku buɗe baki, kana da ladan mutum uku. To inda kana da hali da za ka yi wa mutum 30 buɗe baki su zo su sha ruwa, ana shan ruwan in an gama, kai ka haɗa azumi 30 ɗinka a wannan lokaci. Za a baka ladan azumin mutane 30. Kuma wani abu da za ka lura da shi, wani daga cikin waɗanda za ka ma buɗe bakin, abin da zai samu a azuminsa a ranan, wani ya fi ma kai abin da ka samu a naka. Domin azumi da duk wata ibada, gwargwadon kiyaye ƙa'idodinta, gwargwadon nauyinta da ladanta. Jama'a mun fahimta? An zo an kabbarta sallah, wani an yi sallan yana tunani tunani, magariba da a yi ko isha, inda za a sallame a sallan a ce mishi kai malam a raka'an farko bai liman ya karanta, shi ma bai sani ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Ka ga liman na wata duniya, shi yana wata duniya. An yi sallar asuba an gama, inda za a tambaye shi ni raka'an farko ko ta biyu a asuban ku to mai liman ya karanta, shi ma bai sani ba, saboda hankalinsa bai ma kai me ake karantawa ba. To akwai wadda kuma ana karatun yana tadabburin abin da liman ke karantawa. Shi yasa annabi ya ce idan aka yi jam'i aka watsi, wani yana tashi da 9 over 10, wani 8 over 10, wani 7 over 10, wani yana tashi ma ba komai, saboda bai ma san me yayi ba. To haka azumi, wani in ya ɗauki azumi, ambaton Allah ne a bakinsa, karatun Alkur'ani, sadaka da sauransu. Kai kuma ka ɗauki azumin kana ɗan zage-zage da ɗan waɗansu, ka ga nauyin naka. To idan ka bai buɗe baki, sai ka samu a azuminsa ka samu lada 500, a naka bai wuce guda 200 kai ka samu a naka. An ci riba ko ba a ci ba? To duk wanda ya yi buɗe baki wa mai azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da kwatankwacin ladan azumin wanda ya ma buɗe baki. Bayan Allah, ku yi amfani da wannan dama wajen ciyarwa. Idan kana zuwa ƙasashen da suka ci gaba, musamman wadda suke da tarbiyya akan haka, abin buɗe bakin za ka ga tsare ka ake, ana roƙon ka zo ka yi buɗe baki. Eh, kuma ba mu da wanda za su yi ba ne, ba mu da wanda za su yi ba ne. Idan shinkafa za a dafa, wannan dafa duka dafa duka, a fito da ita mutane su ci, a anguwanku da ka samu akwai wadda zai iya ba wa mutum 1000 wannan dafa dukan su ci.
Idan kullum za a yi kunu buhu 50, kunu buhu 50, a anguwanku akwai wanda zai iya cire kuɗi kullum a yi buhu 50. To amma mu mutanen mu nuna isansu suna da shi, sai ka je ka dining ɗinsa ka ga inda yake shan ruwa. Abinci ne kala biyar, bakwai, takwas an haɗa. Makwabcinsa yana tunanin ina zai samu kunu ya sha. Kuɗi ba su yi rana ba, kuma baka more su ba, baka more su ba. Ka yi tunani a wannan Ramadan da za mu shiga, a wannan Ramadan a ce kawai akwai wani wanda ba yi da shi, ka samar mishi da abin da zai ci na kwana 10 a Ramadan, har hawaye sai ya zubar da daɗi. Haka ne. So mu yi amfani da damar da muke da ita. Yau ga mu a raye, muna cikin musulmai waɗanda muka yi imani da Allah da ranar alkiyama, Allah ya karɓa mana. Sannan duk dama da ka samu ta lafiyarka, dama ta dukiyarka, duk wata dama da ake kira dama, to ka yi amfani da ita kafin damar ta zo ta suci. Allah ya ambata mana wurare da yawa a cikin Alkur'ani nadama da waɗansu sukan yi akan damammaki da Allah ya ba su, ba su yi amfani da damar. Da yawa Allah ya ba su damammaki a rayuwa, ba su yi amfani da damar ba. Allah ya ambaci labarin waɗansu, sai fa an zo za a fara hisabi tukunna mutum zai yi nadama. Waji'a yawma idin bi jahannam, yawma idin yatadhakkaru al-insanu. Allah ya ce ranar da Allah zai yi wa bayin hisabi, a ranar Allah ya ce za ka ga wani a cikin mutane ya yi shiru yana ta nazari. Wa anna lahu dhikra. Allah ya ce me wannan nazarin zai amfane shi da shi? Ya kulu, yana cewa ya laitani, kaitona, qaddamtu li hayati, ina ma da ayyukan alkhairi mai dai a rayuwana. To wannan nadama, damar ya samu a baya bai yi amfani da ita. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar. Allah ya ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce da za ka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah mun gani, Allah mun ji, yau Allah mun ga keke da keke, farji'ina na amal salihan, Allah ka mai da mu duniya ka sake ba mu dama za mu yi abin da ya dace, inna muqinun, Allah mun yaƙi a sake ba mu dama na amal salihan za mu aikata aiki. Allah zai ba su dama ne? Me yasa suka ce a sake ba su dama? Saboda a duniya an ba su dama ba su yi amfani da damar ba. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da dama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce thalathatu uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fafazu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku. Annabi ya ce zan iya rantse muku da Allah a kansu, ba za ku taɓa ganin saɓani abin da na gaya muku ba har abada. Ma naƙasa malu abdi min sadaka. Annabi ya ce sadaka da taimako bai taɓa tauye dukiyar wani ba, ba fa ta ƙare ba, ta tauye ta. Annabi ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Wai ka taimaki wani ne, ka taimaki wani ne, wai sanadiyar taimakon kai kuma ka karye. Annabi ya ce har abada ba a taɓa yin haka. Shi taimako kamar ruwa ne a fayil, in na gaban ya fita na baya zai shiga. Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi Allah zai biyar muku da gurbin sa. Annabi ya ce duk wayewan garin duniya, duk wayewan garin duniya, Allah kan ta da waɗansu mala'iku guda biyu su yi addu'a wa mutanen duniya. Allahumma a'ati mumsikan, Allahumma a'ati mumsikan khalafa.
Ɗayan zai yi addu'a ya ce, Allah, duk wanda yake ciyarwa, yake taimakawa, Allah ka maye mishi gurbin abin da yake taimako da shi. Allah ne ya sa shi ya yi addu'a. Allah zai karɓi addu'a ko zai karɓa ba? Sai ɗayan kuma ya ce, Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah, duk wanda ya riƙe, ga waɗanda ya kamata a taimake su, ga mutane a cikin wayyo Allah, ga mutane a cikin ni'yasu, ya riƙe ya ƙi ya taimake su bayan sun nemi a taimake su, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Annabi ya ce duk wayewan gari Allah zai sa mala'iku su yi wannan addu'an ma mutanen duniya. Duk wanda ya bayar, mala'ika zai ce Allah ka mayar mishi da gurbinsa. Duk wanda ya hana, zai ce Allah ka talafar da shi. Shi yasa ka ɗauki wannan a matsayin assignment wa kanka da kanka, ka dinga kuma bi da kyau, ka dinga bi da kyau. Wato inda wani zai zo ya nemi taimakonka, wannan ka ɗauke shi a matsayin assignment wa kanka. Ga wani da ya kamata a taimake shi, ka yarda ya cancanta a taimake shi, misali 10,000 yake buƙata, sai ka hana. To in Allah ya yarda, wannan 10,000 da ka hana shi, sai dai ka yi gyaran mota ko mashin da shi. Sai an ƙirƙiro maka hanyar da ba dama ka kashe wannan kuɗin. Wannan kuɗin ko ka taimaka ko a ƙullo maka da hanyar da za ka yi. Saboda ka yanzu ne ya kamata ka taimake shi, bayi da abinci, ka san bayi da shi, ka hana. To gobe kana fita da motar ka sai ta fara jaki. Ka bi da kyau, in ka je lissafin da aka maka za ka ga daidai da abin da aka nemi taimakon nan ne ka hana. Eh, ko kuma kana tashi a nan kana shiga, sai iyalinka ta ce maka yaron nan batun da zai yake amai, sai dai ka sayo magani da wannan kuɗin da ka hana. Amma za a ƙirƙiro maka hanyar da abin da ka ƙi ka taimakan zai tafi. Saboda haka in ka hana akan aikin addini, ka hana akan taimakawa al'umma, haka kawai wani likita zai je rubuta ma tafatai na banza, ka je ka yi su, ƙarshe ma ba su da amfani. Haka ne ko ba haka ba? To wai ku ji da mala'ikan ya ce Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah, duk wanda aka nemi ya taimaka ya ƙi, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Kuna jin addu'a ba za ta karɓi wani? Shi za ka ce maka wane bayi da abinci, ku haɗu ku taimake shi, taimaka ka wuce wajen kawai. In ka ƙi abin da za ku haɗa ku biyar ɗin, sai ka zo ka yi asararsa kai kai ɗaya. In kuma ka taimaka, wannan kowa zai iya ba da shaida akan haka. Mai bayarwa baya rasa, mai bayarwa baya rasa. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah cewa sadaka da taimako bai taɓa tauye dukiyar wani ba. Jama'a, na yi ta maimaita kalmomi a game da abin da ya shafi ciyarwa saboda halin da yau ake ciki. Don Allah, anguwanni masu hali, gida-gida, ku samar da cibiyoyi da za a ciyar da bayin Allah. Ka yi abin da za ka yi, wata rana sai labari. Addu'o'in bayin Allah, addu'o'in bayin Allah zai yi ta bibiyar ka. Wani akan wannan ciyarwar sai ka samu Allah ya sallame ka. Sayyidina Usman, lokacin da za a tafi Tabuka, ai kuɗi ya bayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauki nauyin mayaka. Ga wannan dukiyar, a ɗauki ɗawainiyar mutane. Annabi ya ce ma barra Usman ma amila ba'da al. Annabi ya ce Allah ya sallami Usman, duk abin da Sayyidina Usman zai yi ba zai cutar da shi ba har abada. Allah ya karɓa, Allah ya yarda da shi. Wai a ce Sayyidina Usman kuma ya je ya yi wani abu, wai wani abun ya zama mishi matsala a wajen Allah ko wajen shiga aljanna. Annabi ya ce an wuce gun. Ran da annabi ya faɗa ka dukiya Usman ya bayar, aka sallame shi. To in ka hana ma za a zo a raba gado. Ga su ba ya za a zo a raba gado. Kannanka suna kallo mashin ɗinka a hannun angon matarka. Haka ne, mun gani ba zai kirgu ba. Akwai wanda yanzu haka, yanzu haka muna kallon motarsa, Allah ya ji kansa da rahama. Gadon motar ya faɗa ne hannun matarsa.
Ya shiga gadonta, wanda ya aure ta shi yake hawa motar. Ba shi kenan ba? Kyauta daga Allah. A motar matan ka ce, ai taka ce. To muna roƙon Allah ya riskar da mu watan Ramadan cikin alkhairi. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damammakin da muke da su. Idan Allah ya kai mu cikin wannan wata mai alfarma, mu yi ayyukan da suka dace, mu kame, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah. Laifuffukan mu, mu roƙi Allah gafara, mu yi tuba, tuba kuma irin ta gaskiya, mu roƙi Allah tabbatuwa, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa shugabannin mu addu'a. Waɗannan masifu da suke cikin ƙasar mu, mu roƙi Allah ya ɗauke mana, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi wa iyayen mu addu'a, mu roƙa mu kanmu shari'a, mu roƙa mu ƴaƴan mu shari'a, mamatan mu mu roƙa musu rahama, rayuwun mu mu roƙa musu shari'a da tabbatuwa. Muna roƙon Allah ya riskar da mu cikin alkhairi, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya yafe mana laifukan mu. Waɗannan jagorori da suka shirya wannan zama, Allah ya saka musu da aljanna, Allah ya ƙara ma rayuwarsu da zuriyarsu albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Karanta wani guda uku. Wannan ce ta bayan kamar mace ta dafa abinci ba abin sai ta dafa ita daban za ta samu lada ita ma.
Sosai.
Na biyu kuma shi ne wai idan mutum ya sha ruwa a wurin mutum biyu, ya ci a nan ya ci a can. To wai waye ne ya samu wannan lada?
Na'am.
Sai na ƙarshe shi kuma wai ya halatta in yara sun zo a hana su a masallaci, a hana su manya da suka yi azumi?
Na'am. Wannan mai tambayar ba cewa take idan mace ta yi hidimar girki na ciyarwa, sai aka ciyar da jama'a, ita ma tana da lada sosai sosai. Ai karamcin Allah ai ya wuce, karamcin Allah ai ya wuce. Wato taskar Allah ai ba ta raguwa, dare da rana Allah ciyarwa yake. A yanzu ga wani ne ya ba da abin shan ruwa ma wani, aka ce gwargwadon ladan da aka ba mu wancan za a ba mu wannan. Saboda haka wacce ta yi hidima domin ciyar da waɗanda za su sha ruwa ko za a ciyar da su, tana da cikakken lada. Imam sallallahu alaihi ya ce wanda ya nusar zuwa ga aikin alkhairi, da kuma wanda ya yi musharaka a cikin aikin alkhairi, da kuma wanda ya yi taimakekeniya, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, to duka suna cikin aikin na alkhairi din. Wannan kuma ya ce idan ya sha ruwa a waje biyu, ya sha a nan ya sha a nan, duka za a ba su ladan. In ya so ka je ka sha a waje 10 ma. Duk wanda ka sha abincin da ya shirya ai na masu buɗe baki ne, shi ya san ka yi buɗe baki a wani buɗe, shi ba ruwansa, ya yi ne don ya shayar da masu buɗe baki kuma ka sha, Allah zai ba shi ladansa. Wannan kuma yake cewa idan aka shirya wajen buɗe bakin, yara suka zo ana koransu, to abin da ya kamata a yi tsari, tsari ya kamata a yi. Manya waɗanda za su sha ruwa akwai tsarin da aka musu na wajensu, su ma yara idan dai sun yi azumi a yi musu tsarin nasu yadda za su sha ruwansu. Amma kar a ce babba ne kawai zai sha ruwa, yaro kuma ya yi azumi ba zai sha ruwa ba. Duka ba zai tauye ladanka ba don yaro ne, amma dai a yi tsari yadda ba za a samu yamutsi ko ture-ture ko abin nan ba, ko abin da bai dace ba. Saboda haka idan an ga matasa ne ga wajen zaman ku, a shirya musu nasu, tunda bisa al'ada in irin wuraren mu ne ka san akwai ture-ture da kokowa da sauransu, to sai a yi tsari, nan wajen zama ne, nan wajen zama ne, nan wajen zama ne. Amma sauran wuraren da muke gani yadda ake shan ruwa da babba da yaran duka a waje ɗaya ne kuma babu wani matsala. To amma yanzu nan da aka ga wani lokaci ko kuma aka fito da shi ana ture-ture, to sai a samar da tsari mai kyau. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.